Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta yau.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin ci gaba da kawo muku labari mai suna Kuskuren Jiya. Alhaji Tafida ne da Alhaji Mudi suke tattaunawa kamar yadda boka ya umarce shi cewar lallai sai ya dawo da Alhaji Mudi kafin su cimma abin da suke buƙata. Alhaji Mudi ya ce, "Naji, zan dawo mu ci gaba da harƙalla, amma fa ina da sharaɗi." Tafida ya share zufar da ke zubo masa tamkar wanda ya fito daga wanka ya ce, "Ina sauraron sharaɗin naka, amma ina so ka san wani abu. Idan har nasarar mu ta tabbata, ba ni kaɗai abin ya shafa ba." "Eh, na sani," Alhaji Mudi ya faɗa kafin ya ɗora da cewa, "Sanin kanka ne a da ina janyewa daga wannan tsafin da muke yi. To amma tun da haka Dodo ya ce na dawo, sai dai duk ranar da asirinka zai tono, kar na ji sunana a ciki. Shine kawai sharaɗina na farko, na biyun kuma zan faɗa maka a gaba." "Amma Alhaji Madu, wannan wace irin magana kake yi haka? Kai har kana tunanin Dodo zai bari asirin mu ya toni ne? Ai hakan ma ba zai taɓa faruwa ba, domin zai ci gaba da rufa mana asirinmu ne." Gyaɗa kai Alhaji Mudi ya yi kafin su ƙarasa ɗakin duhunsu. Tafida, Mudi, sai da 'yan hanjinsu suka motsa jin kiran sunansu da Dodo ya yi. Alhaji Tafida har yana tuntuɓe kafin ya ƙarasa. Rigar jikinsa ya cire ya saka wata ja, wacce kana gani ka san ta mafiya ce. Wata ƙwarya ya ɗauko, yana ta zagaye dodon kafin ya tara ta a saitin bakin dodon. Jini ne ya zuba a ciki, sannan ya yi wasu surkulle kafin ya ɗaga ta ya kafa kai ya shanye jinin. Nan take idanuwansa suka ƙara firfitowa tare da yin jajir, wasu baƙi-baƙin abu suna fitowa daga gefen idanuwansa. "Akwai wani muhimmin abu da za ka yi, dole kuma ka aiwatar matuƙar kana son samun nasara a zaɓen gaba." "Ko menene zan aiwatar, ya kai mai jimillar al'amurana." "Riha, Riha," ya kira sunanta sau uku, sannan a ƙarshe ya saki wata irin dariya. "Me ya faru da ‘yata Raihanatu?" Ya tambaya gabansa na mugun bugawa. Wata mahaukaciyar dariya dodon ya sake kecewa da ita kafin ya ce, "Babu abin da ya same ta. Amma matuƙar baka amince da abin da za mu kawo maka ba, to wani gagarumin abu zai faru da ita, daga ƙarshe kuma ta rasa rayuwarta." Dafe ƙirji Alhaji Tafi da yayi cike da tashin hankali, tabbas yana ƙaunar yaransa guda biyu da Allah ya bashi, Saifuddin da kuma Raihanatu. Baya ƙaunar wani abu ya same su, balle kuma har yayi sanadiyyar rasa su. Tabbas hakan idan ta faru ba zai iya yafewa kansa ba. "Me ake buƙata? Ko menene zan aikata domin tsiratar da rayuwar 'yata?" Wata irin dariya dodon ya sake yi, zuwa can kuma gurin ya ɗauki shiru. Kusan mintuna 5 kafin cikin muryarsa mara daɗin sauraro ya ce, "Idan kana so buƙatar ka ta biya na samun mulki, kuma kuɗi ko nawa kake so a kullum za ka same su, to tabbas sai ka dawo kana tarayya da 'yar Kariha." Ai jin wannan furuci a kunnuwansa ya haifar masa da zubewa a gurin, hawaye ya fara kwaranya daga idanunsa, har bai san lokacin da ya fara surutu ba. "Haba Dodo, wannan wace irin magana ce? Ka rasa abin da zaka ce na yi sai tarayya da 'yar ciki na? Gaskiya ba zan iya ba. Wannan abin kunya da Allah wadai har ina, damar Riha ba ganin mutunci na take yi ba, zargi na take yi na sani. Ina kuma a ce ta ji na zo mata da wannan maganar, ai idan na aiwatar da hakan asiri na ya gama tonuwa. Gaskiya a canja wani. ‘Yata Fariha, ‘yata ce fa ta ciki na, tunda baka neman duniya sai ka tashi, amma ka sani, kin aiwatar da hakan yana daidai da rasa komai naka a duniya ne. Daga ƙarshe ‘yar taka ta mutu a wulakance bayan wani yayi tarayya da ita, kuma baƙin cikin hakan kai ma ka mutu a banza." Dodo ya faɗa cikin ƙaraji, kai daga ji ka san ransa a ɓace yake maganar. Kuka Alhaji Tafi da ya saki, Dodo ya ce, "Ka fita, na baka nan da zuwa gobe. Matuƙar baka amince ba, bala'i da uƙuba za su fara saukar maka a cikin gida da ahalinka." Yana kuka ya cire jan rigar tsafin, jiki babu ƙwari suka fito falon. Hajiya Falmata da fitowarta daga bedroom kenan, wani kallon wulakanci da ƙasƙanci ta yi musu kafin su fice. Alhaji Mudu ya kalle shi, shi ma fuskarsa babu walwala ya ce, "Yanzu ya za ka yi? Tabbas wannan abu akwai tsauri da yawa. Bari kawai, wallahi baka san yadda nake jin zuciyata ba, amma tabbas amincewa zan yi." "Amincewa fa kace?" Ya tambaye shi a ruɗe. "To idan ba amincewar ba, baka ji abin da Dodo ya faɗa ba ne?" Girgiza kai Alhaji Mudi ya yi, domin shi har ga Allah lamarin ya fara bashi tsoro. Shi yasa ya fara ja da baya yana addu'ar Allah ya kuɓutar da shi daga wannan tsafin. Da haka Alhaji Mudi ya yi masa sallama ya wuce, shi kuma kai tsaye ya nufi cikin gida. Riha ce a falo tana cin abinci tana kallo. Ƙura mata idanu ya yi, gabansa na faɗuwa. Wai 'yar cikinsa zai yi tarayya da ita, ta ina ma zai fara? Ji ta yi kamar mutum a kanta, hakan ya sa ta ɗagowa. Ganin yadda Daddy ya ƙura mata idanu sai da gabanta ya faɗi. Ta ce, "Daddy, barka da shigowa." Ta furta a hankali, amma ina ya yi nisa a tunani bai ma san tana yi ba. "Daddy," ta kira sunansa da ƙarfi. A firgice ya kalle ta bai ce komai ba ya haye sama. Bin bayansa ta yi da kallo, a zuciyarta tana masa addu'ar shirya.
Haka kawai ta ji ta tsargu da irin kallon da yake mata, sai ta ji gabanta na faɗuwa sosai. Addu'a ta so mai tare da share ɗan guntun hawayen da yake gangaro mata. Kaduna. Zaro idanuwa Hajiya ta yi cike da mamaki, domin daman tuni Mubarak ya shige ciki. Zaliha ta ci gaba da cewa, tabbas ina son ɗanki Mubarak, kuma babu wani sihiri da na yi masa ko kuma nake niyyar yi masa. In dai kisa da kisisina na aiki, to daga yau zaki fara ɗaukar hukunci, tsohuwar banza mai matacciyar zuciya kawai. Ai saboda al'ajabi Hajiya kasa magantuwa ta yi. Hassan da Zaliha ta bar falon ta bi bayan Mubarak. Kafin ta miƙe ta fita da sauri ita ma, domin a yau take son ta yi wa Zaliha hukunci. Ta yi alkawari a ranta yau za ta kashe Zaliha, in dai tsafi na aiki a yau za ta raba ta da ɗanta. Sai dai aka ce kana naka shi kuma Allah yana nasa. Saboda saurin da Hajiya ke yi ta je ta yi da nufinta akan Zaliha, idanuwanta duka sun rufe, burinta ta isa gida ta haɗa mummunar nufinta. Sakamakon gudun gangancin da take yi ko gabanta ba ta gani sosai, ta haɗu da mummunan haɗari a hanyar ta zuwa gida. Wa iyazu billah. Mummunan haɗari kuwa, domin da ƙyar aka ƙwaƙulo Hajiya daga cikin motarta, duk ta da gargaje aka nufi asibiti da ita. Tunani ake yi ta mutu ko kuwa da sauran numfashinta, Allah masani. Wajen ƙarfe 8 na dare Umar ya fito daga cikin studio. Zuwa lokacin Sakina ta samu buta a gurin mai gadi, duk ta yi sallolin da ke kanta. Zaune take tana jiran fitowarsa. Yana fitowa mai gadi ya nuna mata shi. Da sauri ta miƙe ta nufi gurinsa, yana ƙoƙarin shiga motarsa. Hamma Umar, ta faɗa a matuƙar raunane. Shi kuwa jin muryar da ba zai iya mantawa da ita ba a rayuwarsa ya sa shi waigowa da sauri. Nan take suka haɗa idanuwansu cikin na juna. Zuba wa juna idanu suka yi, kafin ya yi saurin kau da idanuwansa gare ta, yana wani ciccijewa yana basarwa. Sosai take kuka ganin yadda Hamma Umar ya sake haɗuwa kamar ba shi ba. Kwarjini, kamala da tattakonsa duk suna nan tare da shi. Kuka ta fashe masa da shi, tare da ƙarasowa gare shi ta duka har ƙasa cikin kuka da raunin murya ta ce, Hamma Umar, ka tausaya min, ka haɗa ni da iyayena idan ka san inda suke. Na je gida ban same su ba. Numfashi ya ja tare da tamke fuska ya ce, bari na yi miki kwatance. Da sauri ta ɗago idanuwanta da ke cike da hawaye ta ce, ka kai ni mana dan Allah. Ba zan iya ba, ya faɗa a taƙaice, kafin ya yi mata kwatance yadda za ta gane. Sannan ya shiga motarsa ya tada ta da gudu ya bar gurin a sittin. Kuka sosai Sakina ta saki ta bi bayan motar da kallo, kafin ta tashi ta kakkaɓe jikinta ta koma gurin mai gadi ta amshi kayanta. Tare da yi masa alkhairi da godiya ta fita ta samu a daidaita sahu ta shiga. Har zuwa lokacin kuka take yi kamar ranta zai fita. Shikenan yanzu Hamma Umar ya tsane ta. Yaya za ta yi da rayuwarta kenan? A haka har suka isa unguwar Ɗanmani. Saitin gurin da ya ce ta sauka ta ce wa mai adaidaita sahun ya tsaya, sannan ta fara kallon layin. Ɓangaren da ta je unguwa ce ta masu hali da rufin asiri, babu hayaniya sosai, kallon layin kawai take yi. Da kin sauka saitin layin gida na uku mai koren gate. Maganarsa ta ƙarshe ta dawo mata, jan akwatinta ta yi, ta nufi gidan da take kyautata zaton shi ne. Tsayawa ta yi a bakin gate ɗin tana ƙarewa gidan kallo. Zuciyarta na ayyana mata anya gidan ne, gida ne mai kyau sosai, duk da bai cika girma ba, amma ya tsaro. Ita dai ta san mahaifinta ba mai hali ba ne. Ta yaya zai gina irin wannan gidan? Numfashi ta ja tare da buga gate ɗin gidan. Mai gadi ya leƙo ta gaishe shi. Dan Allah gidan Malam Abdullahi Bakanike nake nema. Shiru yayi yana tunani sai ya ce, nan gidan Alhaji Abdullahi ne, ban sani ba ko shi kike nema. Nan dai aka ce min in zo. To shigo ki tsaya sai na yi miki iso ko? Babu musu ta shiga ta tsaya daga bakin gate ɗin, shi kuma ya shiga cikin gidan. Mintoci kaɗan ya dawo ya ce, baiwar Allah ki shiga, ya ce shi ne. Hamdala ta yi a fili ta fara taka ƙafarta zuwa ciki. Har zuwa lokacin bata daina mamakin yaushe mahaifinta ya yi kuɗi har da gina gida haka har da samun mai gadi ba. A hankali ta yi sallama cikin madaidaicin falon wanda ya tsaru sosai da kujeru na alfarma da ƙayataccen TV ta bango ƙatuwa har da ƙaramin dining table. Kai duk dai kayan more rayuwa na zamani an tsara su daidai girman falon wanda suka dace da shi da kuma tsari. Daga Abba har Umma zuba mata idanu suka yi suna kallonta, fuskokinsu ɗauke da mamaki. Ita ma su take kallo. Nan take kuma ta saki wani rikitaccen kuka ta yau kansu da gudu bayan ta saki akwatinta. Jikin Abba ta faɗa tana wani irin rikitaccen kuka, faɗi take, Abba da Umma na tuba, ku yafe min ko na samu sassauci, ku taimaka ku yafe min laifina, ko zuciyata za ta daidaita, ina cikin wani hali. Na yi nadama wallahi Abbana, na gane kuskure na. Keti. Zara na zaune sai 'yan waƙe-waƙenta take yi lokacin da ta ga Hanne ta ci kwalar Musa. Tana yi tana girgiza kai da ƙafa. Gaskiya fa mawaƙi Adam A. Zango ya faɗa a cikin wata waƙarsa da na ji yana faɗin mace mai zagin miji Indosa in ta je lahira wala kiri ya farmata. Na dai manta sauran. Yadda take maganar sai ka rantse da Allah ba ita ce ta yi magana ba. Domin kanta na gefe ba za ka ce wai tana kallon su ba.
Wata uwar ashariya Hanne ta danno, ‘yar kaza kazan can. Shi kuma miji mai zalunci mawaƙin baki ji ya ce makomarsa ba? Musa ya ce, kina dai jin abin da ‘yar cikinki take faɗa, wannan dai abin kunya ne wallahi. Ki haifi ‘ya amma a ce ta fi ki hankali. Eh, na ji, kamar yadda kai ma ta fi ka tunani ko? Wai ina amfanin baɗi ba rai, tar da mugun halinka Musa. Ka je waje ka ci abin da ranka yake so, amma gidanka ko oho, ka yi shaye-shaye da cacarka abin da ya dame ka kenan, tar da mugun abu. Kuma ya san sai ka ba mu kuɗin abinci kafin ka fita. Wayya ne, Hanne, wannan wanne irin shirme kike yi wa ubanmu ne haka? Abin da Habu ya faɗa kenan baki karkace irin na mashaya, hannunsa riƙe da adda wanda shigowarsa kenan. Sakin kwalar Musa Hanne ta yi domin yanzu mugun tsoron Habu take yi, amma duk da haka bakinta bai mutu ba wajen cewa na lura duk kun fi ƙaunar Musa a kaina, yanzu dan Allah idan Musa bai bani abinci ba wa kuke so ya bani, ko ni ma kun fi so na yi gantali irin naku? Fisu da ta shigo yanzu ta ja tsaki jin maganar Hanne. Kada kai ta yi irin ko a jikinta ɗin nan tare da shigewa ciki. Zara ta ji wani iri akan maganar Hanne ta ce, ba za ki yi gantali ba Hanne, maganar ki gaskiya ce. Habu ya ce, ai ba yawa, tunda Zara ta ce gaskiya kika faɗa za a san abin yi. Idan har alhazan gwamnati na sakar mana dalas, ai ke ma Hanne a ji da matsalar ki. Girgiza kai Zara ta yi ta ce, Habu, har yanzu baka rabu da mugayen 'yan siyasar nan ba ko? To idan na rabu da su ke za ki ciyar da ni? Zara ba na son yawa fa. Kar ki sa yanzu nan in sassara ki su. Taɓe baki ta yi. Musa kuwa ƙarasowa ya yi kusa da Habu ya ce, yaro na, ni ma kar a manta da ni a gurin dalas ɗin nan fa. Wani irin kallo Habu ya jefa masa kafin ya karkace baki ya ce, kai ne ɗan wahala sai ka yi ta yi ai. Ya sa kai ciki, Hanne ta ja tsaki, an dai yi asara wallahi. Hannu ya kai zai mare ta ta goce tare da rugawa ɗaki don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne yanzu nan ya faffalle ta da mari ko kuma da mugun bugu kamar Allah ya aiko shi. Zara ta kalle shi tare da jan tsaki, halayen Hanne da Musa na bata takaici matuƙa. Ɗakinsa ta shiga inda ta iske ta fi su ta baje banƙararriyar kazarta ga Coke a gefe, da alama mai sanyi ne saboda kana kallon robar har raɓa take yi. Ta yago tsoka ta kai baki ta kora da lemanta. Kau da fuska Zara ta yi tana cewa Allah ya shirya ki Fisan gaye. Kalanta Nafisa ta yi kafin ta kau da fuska ta ce zauna mu ci. Mu ci me? Zara ta yi saurin tambayar ta. Kaza mana. A'a ba da ni ba gaɗa a harami ke dai kawai ki ci. Fisu ta ja tsaki kafin ta ce kanki kika yi wa. Zara dai bata kuma cewa komai ba, duk da cewa kazar ta bata sha'awa, amma ba za ta iya ci ba, saboda ta san Fisu jikinta ta ba da aka bata wannan kazar, ko kuma kuɗin aka bata ta siya kazar. Nafisa ta ci fiye da rabi ta ajiye sauran a gefen kayanta, ta shanye ragowar Coke ɗin tare da shan ruwan ta pure water, miƙewa ta yi tare da ɗaukar bokitin wanka ta fita. Minti 10 bayan nan ta shigo sannan ta fara kwalliya. Fisu, fita za ki yi kuma? Eh mana, kin san dai bana zaman gidan nan ko? Kau da fuska Zara ta ƙara yi kafin ta kuma jiyowa ta ce, na ɗauka ai sai an jima yanzun nan fa kika shigo. Kin ga Zara, wai ina ruwanki da fitata ne? Daman baki san ina ciki da ke ba ko? Ɗazuwan nan banzan saurayin naki ya tare ni, wai kar na yarda na ce ban aminta da auren ku ba. Ni kuma tunda kika nuna baki ra'ayi, babu ɗan iskan da zai aura miki shi dole. Zaune Zara take amma bata san lokacin da ta dawo kusa da Fisu ba. Ta ce wai kina nufin Hisham? Zara ta furta da ƙarfi, binta da kallo Fisu ta yi kafin ta ce Zara, lafiyar ki kuwa? Lokaci guda yanayin Zara ya sauya. Zara, Fisu ta kira sunanta bayan ta zauna a kusa da ita. A ina kuka haɗu da shi? Wa? Shin Hisham ɗin kika ce kowa? Wai me yasa kike son sani ne? Ki sanar da ni zan faɗa miki dalili. Za ta yi magana kenan sai Hisham ya bayyana a gare ta. A hankali yake takowa idanuwansa akan Zara, kusa da ita ya ƙarasa tare da zaunawa a gefenta. Da sauri Fisu ta kalli Zara ganin ta ƙurawa guri guda ido, kallon inda take kallo ta yi. Zara, lafiya kuwa? Tambayar ki fa na yi, kin tsaya kina kallon guri guda. A hankali ta juyo da fuskar ta ga Fisu sannan ta kuma kallon Hisham. Dan murmushi ya saki kafin ya ce, yayar nan taki da ɗaurawa kai shiga uku take, darajar ki ta ci. Amma da yanzu na aikata wani mummunan abu a gare ta. To sarka ta ce ita ba na so na yi mata wani abu saboda ke. Tambayar nan tata tamkar tana so min mashi ne. Dole sai ta san ta yadda muka haɗu, ki tsayar da ita kafin ta fusata ni. Numfashi Zara ta sauke, tuni jikinta ya kama rawa. Fisu, ki bar maganar nan yanzu. Lafiyar ki kuwa? Fisu ta tambaya tana ƙara jawo ta jikinta. Yanzu kike lafiya, amma dubi yadda jikinki ke rawa fa. Kaina ke ciwo Fisu. Miƙewa ta yi ta fara duba jakarta. Ta san tana da Panadol amma sai bata gan shi ba. Zara, bari na karɓo miki magani kin ji? Gyaɗa kai kawai ta yi ba tare ta ce komai ba. Wani irin mahaukaciyar dariya Hisham ya saki kafin ya juyo da Zara tana fuskantar sa. Zara, na ga alamar kina so ki yi taurin kai game da maganar aurenmu, amma za ki saka kanki a shiga uku.
Domin ba gudu ba ja da baya sai na aure ki. Ke ce kawai kika dace da zama matar Hisham. Ya ƙara she maganar tasa cike da sauti, har zuwa lokacin jikin Zara rawa yake yi. Da alama Hisham shine silar hakan. Ɗago idanuwanta ta yi ta ce, Hisham, me yasa kake son kanka da yawa ne? Amma na ce ba na ƙaunar ka ko? Ka bar ni na auri wanda nake bore mana. Ashe kina buƙatar ya rasa rayuwarsa ko? Da sauri ta zaro ido, hawaye na zuba. Ba na so ya mutu. Wallahi shine muradina, har cikin ɓargona nake jin sa. Duhu ne ya mamaye ɗakin. Zara ta fara kai hannu duk inda ya sauka. Faɗuwa ta yi a ƙasa a hankali ta fara ƙoƙarin miƙewa, amma damar hakan bata samu ba, domin wurgi ta ji an yi da ita. Hisham, na san dukkan abin da ke faruwa kai ne, sai dai ina so ka sani, ko kashe ni za ka yi ba zan fasa abin da na yi niyya ba, ba na jin ka a cikin zuciyata sai Ahmad. Ji ta yi an buge bakinta ba tare ta san ta inda bugun ya fito ba, kuka ta sake mai tsanani daidai shigowar Fisu, kuma sai ta ga ɗakin yayi haske tamkar yadda yake da farko, da sauri ta ƙarasa gare ta. Sannu Zara, kin ga na daɗe ko? Wallahi ya fita ne mai kemis ɗin layin nan. Sai da na je can gaba sannan na siyo. Waige-waige ta fara yi amma babu shi, babu alamunsa. Zara, lafiyarki kuwa? Ko dai duk ciwon ne? Numfashi ta sauke ta ce, kaina ke sara min. Maganin da ta siyo ta ɓalla tare da miƙa mata. Sannan ta miƙa mata ruwa. Ki sha kin ji, sai ki kwanta. Idan kika farka za ki ji sauƙi insha Allahu. Na gode Fisu. Ta faɗa tare da shan maganin ta kwanta kamar yadda ta umarce ta. Kedi. Kuka take yi sosai tamkar za ta ƙarar da hawayen idanuwanta. Dukkaninsu kallonta suke yi. Aka ce tsakanin ɗa da mahaifi ko mahaifiya sai Allah, musamman ma uwa. Nan take zuciyoyinsu suka yi sanyi, musamman da suka tuno ba laifinta ba ne, domin tun lokacin da Abba ya istikhara ya gane wani babban ƙulli aka ƙulla wa Sakina, tun daga lokacin suke cikin addu'ar Allah ya kwance shi. To alhamdulillah, komai ya zo ƙarshe tsakaninsu, ta dawo hayyacinta har ta neme su. Ai kuwa dole ne su gode wa Allah gagara misali mabuwayi. Hannu dukkaninsu suka ɗaga sama suna gode wa Allah. A nan take ta ba su labarin zamanta da Mubarak da abin da ya faru a tsakaninsu da zamanta da Hajiya. Duka bata ɓoye musu ba. Umma har da hawaye saboda kuka ta ce, Sakina, ƙaddarar ki kenan. Dama Allah ya rubuta hakan da kuma rabon yara a tsakaninku. Mun gode wa Allah ma da ya kasance ta hanyar aure aka same su ba ta hanyar banza ba. Abba ya ce wannan gaskiya ne, ita kuma Hajiya Allah ya shirye ta idan mai shiryuwa ce, idan kuma ba mai shiryuwa ba ce Allah ya mana maganinta. Dukkaninsu suka amsa da amin. Abba ya ce Sakina, mun yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Rungume shi ta sake yi, Umma ta ce Allah mun gode maka da ka ceto mana ya daga cikin wancan mawuyacin hali. Nan suka yi ta addu'a, daga bisani aka bige da hirar ya shagamu. Abba ya ce ta je ta yi wanka, ta ci abinci, ta yi sallah, ta kwanta ta yi bacci tun da dare ya yi, gobe sai su ɗora daga inda suka tsaya. Ba dan taso ba ta miƙe don tana lafa a jikin ummanta. Ɗaki guda suka bata, daman three bedrooms ne sai falo da kicin, sannan a kowane ɗaki akwai ban ɗaki. Faɗawa ta yi saman katifar da ke ɗakin, tana jin wani sabon farin ciki na baibaye ta. Iyaye babu abin da ya kai su daɗi. Tabbas wanda ya rasa su dole ne ya yi kuka. Miƙewa ta yi ta faɗa ban ɗaki, ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Bayan ta fito ta ga Umma ta shigo mata da abinci, da sauri ta karɓa tana yi mata sannu. Umma, da ma kin bari na yi sallah zan je kicin ɗin na ɗauka. Kar ki damu kin ji, ki ci kawai ki samu ki kwanta ki huta. Murmushin jin daɗi ta yi tare da farta, na gode sosai Ummata. Bayan fitar Umma ta buɗe akwatinta, ta ciro rigar bacci da zani da hijab. Bayan ta idar da sallar isha'i da shafa'i da wuturi, ta cire zanin da hijabin ta ci abincin da ummanta ta dafa mai daɗin gaske, wanda ta yi missing ɗinsa shekaru kusan 4 kenan. Washe gari da asuba Sakina ta tashi ta gyara gidan nan fes, sannan ta yi abin karyawa ta jera akan dining. Abba da ya dawo daga masallaci ya ga tana jera kuloli ga gidan sai kamshin turaren wuta yake yi. Ya ce Sakina, daga zuwa sai fara aiki, ba za ki bari ki huta ba? Dukawa ta yi har ƙasa ta gaishe shi. Ya amsa mata cikin fara'a. Ita ma dariya ta yi ta ce haba Abba, ai babu batun baƙunta. Dariya ya yi tare da shafa kanta ya ce Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin tana jin farin ciki, wanda rabon da ta je shi tun zamanin tana gida tare da su. Bedroom ta koma ta yi wanka, daman tun kafin ta fara aikin ta yi sallah. Ta shirya cikin riga da skirt ɗin atamfa, sannan ta fito falo don tuni ƙarfe 9 ta yi. Ta gaishe da Umma ta amsa cikin fara'a, da tambayar ya ta tashi ta amsa da lafiya ƙalau. Daga tashi kuma sai aiki? Haba dai Umma. To ai ba wani abu ba ne na yi, tuni na saba. Tare suka yi breakfast ɗin, sannan suka dawo kan kujerun falon. Ta kalli Abba ta ce, wai Abba, da yaushe kai wannan gidan ne? Ni fa har yanzu mamaki nake yi. Na sha wuya a can tsohuwar unguwarmu, kowa ya ce bai san inda ka koma ba. Umma ta amsa da, to waye ya kawo ki nan ɗin?
Ta sanar musu da cewa gidan rediyon Hamma Umar ta je da yanda suka yi da shi. Junansu suka kalla kafin Abba ya ce, bayan aurenki mun tsinci kanmu cikin baƙin ciki da takaici na irin abin da kika yi mana. Ba mu ɗauka asiri da tsafi ba ne a jikinki, sai daga baya inda muka gano wani ƙulli ne aka yi miki. Nan tare muka duƙufa addu'a da nema miki tsari. Hakan bai ɓata zumuncin da ke tsakaninmu da ahalin Umar ba, sai ma sabon zumunci da muka ƙulla. Ashe su ma asalinsu 'yan jihar Katsina ne, mahaifinsa su su biyar ne a gurin iyayensu, maza huɗu mace ɗaya. Alƙasim Inuwa mahaifin Umar shine babba a gidansu, sauran duka ƙannensa ne. Gidansu sun yi karatu mai zurfi, hakan yasa yawancinsu duka ma'aikata ne. Shi kuma babban ɗan kasuwa ne. Umar shine ɗa na uku a gurin iyayensa, sai dai biyun duka sun mutu, shine kawai ya rayu. Hakan yasa iyayensa ke ƙaunarsa sosai, duk da bayan shi sun sake yin guda biyu, su ma kuma ba su da rai. Sai dai sauran 'yan uwansa sun haifa sosai, suna da yawa. Zubaida diyar ƙaramar ƙanwarsa Alhaji Kasim ce. Ita ce ‘ya ta huɗu gurin mahaifiyarta, tunda ta taso take ƙaunar Umar, har ta kai da faɗa wa kakanninsu tun suna da rai. Kakansu ya ce ko bayan ransa Umar ya auri Zubaida. Duk da dai shi Umar ɗin ba son ta yake ba, haka suka taso har zuwa yanzu da take matarsa. Wannan gida da kike gani Umar ne ya mallaka min shi halak malak har da komai da ke cikinsa. Sannan ya buɗe min babban shago ya zuba min kayan hatsi da su manja da man gyaɗa tare da yara masu siyar min duk kyauta. Sannan ya bawa umman kijari tana sayar da sarƙoƙi da 'yan kunnaye, kuma sosai sana'ar ta ta karɓe ta. Shiru Sakina ta yi har sanda Abba ya kai aya, hawayen farin ciki ne ke zubo mata. Tabbas ta yi babban rashi, wato rasa jarumi nagartaccen miji irin Hamma Umar. Gaskiya na ji daɗi sosai. Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma Allah ya bashi mai yi masa. Dukkaninsu suka amsa da amin. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga yau.